Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Wasu Matan, wanda yake zuwar muku daga Mama Al'amin TV, tare da ni mai gabatar muku Mama Al'amin. Da fatan kun yi Juma'a lafiya. Allah Ubangiji ya sada mu da alkhairan da yake cikinta. A baya mun tsaya ne a inda ka ce wa wannan akuyar da ta cika min gida da haushi na ba ta minti 5 ta fice ta bar min gidana kafin raina ya ɓaci na mata korar kare. Ni? Ni ce akuyar Binta? Ni kike kira akuya, ni za ki yi wa korar kare? Juyawa ta yi ta kalli Abubakar. Kana ji a gabanka ta ce wa mahaifiyarka akuya ka ƙyale ta? Kana ji ta ce za ta min korar kare kai shiru? Anya Abubakar kana cikin hayyacinka? Ni ce mahaifiyarka fa. Gaba ɗaya baya ma jin abin da take faɗa domin ya toshe kunnuwansa. Sai da ta kammala ta lura da hakan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ni kake toshe wa kunnuwa Abubakar? Ta ƙarasa tana nuna kanta. Tafa hannayenta ta yi tana ci gaba da cewa, la haula wala quwwata illa billah. Yau ni ce ba ka buƙatar jin muryata? Wallahi Abubakar ba ka cikin hayyacinka. Ba kai ba ne wallahi, akwai abin da suka maka. Ɗana ba zai min haka ba. Ji ta yi ya riƙo hannunta ya ja ta zuwa bakin ƙofar gidan yana cewa, don Allah ki tafi, kar ki ƙara dawowa gidan nan domin ba ta buƙatar ganin ki a nan. Ki tafi don Allah na ce. Lokacin da ta ba da yana ƙarewa. Ba Umma Hadiza ba. Duk da Umman Khalil. Sakin baki ta tana kallon Abban Khalil. Umma Hadiza kuwa kasa motsi ta yi. Kiran sunanta Binta ta yi. Sirika. Ƙarasowa ta yi kusa da ita a hankali ta ce, na san har kin ji sanyi a ranki da na kira ki da wannan sunan. Amma ina mai baki haƙuri domin sam wannan sunan bai dace da ke ba. Ki bari har ranar da kika haifi ɗa namiji ba fanko ba, sai na kira ki da wannan sunan. Amma wannan, ta nuna Abubakar, aikin banza ne. Abu kamar ledar pure water sai ci amma ba aiki. Waje son kowa ƙin wanda ya rasa, amma ciki ko a kasuwa aka kasa ba za a samu mai siya ba, amma fa kar ki samu damuwa. Za a ɗan rage zafi da shi. Ta ƙarasa tana kashe mata ido ɗaya, ta fito cikakkiyar 'yar bariki. Sannan ta hankaɗa Umma Hadiza waje ta banka mata gambo, wanda Umman Khalil take ganin da wuya bai buge fuskar Umma Hadiza ba. Jan hannun Abubakar tai suka shige ɗakinta suka bar Umman Khalil a tsaye. Mamakin ikon Allah ya cika ta. Tabbas wannan al'amarin da akwai wani abu a ƙasa. Wani irin nauyi zuciya da ƙafafuwanta suka yi wanda da ƙyar ta iya cira su, yayin da kanta ke mata wata irin sarawa kamar zai rabe gida biyu. Da ƙyar take tafiya har ta kawo bakin titi ta shiga adaidaita. Gaba ɗaya ta rasa wani irin tunani za ta yi. Ji take yi kamar mafarki ne take wanda ba ta fatan ya kasance gaskiya har abadan abada. Amma ina, ƙaddara ta riga fata. Bakin alƙalami ya riga ya bushe. Hajiya, mai adaidaitan ya faɗa cikin ɗaga murya wanda hakan ya saka ta dawowa hayyacinta. Tun ɗazun ina miki magana kin min shiru. Idan baki tashi ba ki fita, ina da abin yi. Kawai kin zo kin zauna wa mutum a abin hawa ba tare da kin faɗi gurin da za a kai ki ba. Ko ke kurma ce? Ka yi haƙuri bawan Allah, ban ji ka ba ne ba. To na ji, yanzun ina zan kai ki? Sunan unguwar ta faɗa mishi tare da kwatancen inda zai kai ta. Kamar kazar da ƙwai ya fashewa a ciki ta shiga cikin gidan, ko sallama ba ta yi ba. Da kallo Mama Hauwa ta bi ta tana mamakin lafiya ta ganta a wannan yanayin. Direct ɗakinta ta wuce tare da zubewa saman kujerunta. Ta ma rasa me za ta yi, wane tunani za ta yi. Kuka za ta yi ko me? Duk abin da ya faru ita ta jawo kanta. Kabir kwanansa 4 a asibiti aka sallame shi ya dawo gida. A ranar da ya dawo ya je gidan su Aliya ya karɓo wasiyar da Saude ta ce sahibarsa ta bar masa. Sai nuna su ake ana cewa mahaukaci ya samu lafiya. Wasu kuma har musabaha suke mashi tare da addu'ar Allah ya ci gaba da ba shi lafiya. Ba tare da ya buɗe wasiyar ba ya kai ta ma'aji mai kyau ya ajiye ta. Safiya na wayewa ya tada ballon sai an sake yin jana'izar Aliya. Da kallo kawai kowa ya bi shi domin abin nashi azimin ne. Wace jana'iza za a yi bayan wacce aka mata Da ta mutu. Sun yi iya ƙoƙarinsu sun fahimtar da shi cewa jana'iza ba a yin ta sai da gawar mamaci, kuma gawar Aliya ta daɗe a kabarinta, don haka ba zai yi a yi mata jana'iza ba. Sai cewa ya tunda ba za a iya sake yin jana'izar ba, ai a sake amsar gaisuwa a kuma yi mata addu'a. Rasa abin ce masa suka yi domin lamarin nasa ya fi ƙarfinsu, yayin da tunani ya cika zuciyarsu, musamman Ummu da Abbansa da suka san gaskiyar cewa Aliya tana raye ba ta mutu ba. Ta ya za a yi ansar gaisuwar mutumin da bai mutu ba? Wannan wace irin ƙaddara ce? Ba tare da ya jira su ba ya kira abokanansa da mutanen unguwa ya shaida musu cewa za a yi ansar gaisuwa a unguwar gobe da safe ƙarfe 9. Tambayoyi aka dinga mashi ana cewa waye ya rasu, duk wanda ya tambaye sai ya ce musu matar da zai aura Aliya. Sai kiran Abba da Umma ake ana musu tambayoyi da kuma gaisuwa, ƙarshe ma Abba kashe wayarsa ya yi. Ba ƙaramin girgiza Asma'u ta yi ba da wannan labarin ya riske ta, yayin da tambayoyi suka cika zuciyarta. Ta ya za a yi jana'izar mai tsada a gidan su Kabir tunda ba shi ne mijinta ba? Ina mijinta yake kuma ina iyayenta da har za a yi jana'izarta a wani gurin? Wayarta ta ɗauka tare da danna wa Ummu kira domin jin gaskiyar wannan lamarin da ya riske ta daga bakin mahaifinta. Bayan sun gaisa ta ringa ma Ummu tambayoyin da ta rasa amsar bata, yayin da mamaki ya cika ta jin Asma'u na tambayar ina mijin Aliya. Tambaya ita ma ta jefa mata game da auren, a ina ta samu labarin Aliya ta yi aure kuma wa ya faɗa mata hakan. Buɗar bakinta sai ta ce Inna Saude. Nan da nan ta zayyane wa Ummu yadda suka yi da Inna Saude game da auren da aka yi wa Agla da tsoho mai mata biyu. Ikon Allah. Ikon Allah da ya cika Ummu kasa cewa komai ta yi. Yayin da Asma'u ta jefo mata tambayar ko bata san da auren ba ne. Waskewa ta yi tare da nuna cewa ita ma ta san da maganar. Kawai dai ta yi mamakin jin maganar daga gare ta ne domin ba kowa ya san da hakan ba. Maganar kuma ina mijin Aliya yake da mahaifanta, ita ma ba ta da wannan labarin. Bayan sun kammala waya da Asma'u, Ummu ta yi tagumi yayin da take tunani akan ƙaryayyakin Saude. Tana mamakin ita wace irin mace ce haka? Waɗannan abubuwan duk ta shirya ba ta gudun su tashi da ita. Gaskiyar ta bayyana. Ta tausaya wa mahaifiyar Aliya da ta rayu da Saude a matsayin kishiya. Allah ne kaɗai ya san ya zamansu ya kasance. Abu kamar wasa tun ƙarfe 9 bata iso ba sai ga mutane sun fara taruwa a ƙofar gidan su Kabir. Yayin da mata suka fara cikawa Ummu gida da sunan amsar gaisuwa. Har da Asma'u da ummanta ba a bar su a baya ba. Al'amarin fa ya zama babba domin dama Abban Kabir Alhaji Sa'id Ibrahim mutum ne na mutane. Ana ganin girmansa da darajarsa a unguwar. Kuma baya sanya gurin zuwa zanen suna, ɗaurin aure da kuma jana'iza idan har hakan ta faru a unguwar. Sai kuma abokanansa da danginsu waɗanda Kabir ya buga waya ba tare da saninsu ba da kuma dangin mahaifiyarsa, kowa ya hallara yayin da ake mamakin wannan jana'izar da za a yi. Alhali ba nan ne gidan su yarinyar ba. Jira kawai ake a fitar da gawa a mata sallah. Sai ya ce masa ai gawar ta jima a kabari, lokacin yana kwance baya da lafiya, shine za a sake amsar gaisuwa tunda ya ji dama. A kuma yi mata addu'a da dacewa da Jannatul Firdausi. Jajanta abin aka ci gaba da yi. Da guda-guda aka dinga musabaha da shi ana masa gaisuwa, aka kuma yi addu'o'i masu yawa ga ita wacce ta rasun da ma sauran mamata baki ɗaya. Bayan an kammala addu'o'in aka fara raba abinci wanda dama ya yi odarsa ne saboda masu amsar gaisuwa. Ya san da wuya a ɗaura tukunya a gidan nasu tun daga kallon da ya ga mahaifan nasa na mishi. Ga shi ko fitowa amsar gaisuwar abbansa bai yi ba. Na cikin gidan ma mata ya sa an kai musu abinci, haka su Batul da Fatima suka yi ta rarraba wa mutane. Su ma a duk tunaninsu sun ɗauka da gasken Aliya ta mutu. Kowannensu ya sha zumbulelen hijabi da tasbaha yana ja, sai suke jin mutuwar kamar yanzun aka yi ta. Allah ya sani ba ƙaramin shiga ransa Aliya ta yi ba, suna matuƙar ƙaunarta. Bayan an ci an sha kafin a watse ya danƙa takardun filin da abbansa ya ba shi a hannun limamin unguwar ya ce ga shi ya ba da kyauta a gina masallaci ko makaranta a gurin da sunan Aliya, Allah ya kai mata ladan a duk inda take. Albarka aka dinga sa masa tare da fatan alkhairi da kuma addu'o'in gamawa da duniya lafiya. Haka kowa ya watse aka bar dangi sai 'yan uwa a gurin. Cikin gidan ma da guda-guda aka tarwatse, dama wasu matan ba abin da ke kai su irin waɗannan guraren irin a ci banza a tashi. Har da daddare jefi-jefi ana shigowa a musu gaisuwa, ba yanda Ummu ta iya dole ta amsa.
Da daddare daɗin Asma'u ya zo ya ɗauke su suka koma gida, aka bar ɗaiɗaiku cikin mutanen Wurno da suka zo waɗanda sai gobe za su koma. Sai kuma yayar Ummu wacce ita ma a gobe za ta koma. Ita ce ma ta ƙarfafa wa Ummu gwiwa ita da momin Asma'u har ta fito gurin amsar gaisuwar bayan ta sanar musu gaskiyar al'amarin. Mama Karima ba ƙaramin girgiza ta yi ba lokacin da maganar Abban Ramlat ta sauka a kunnuwanta. Ban fahimta ba Abban su, me kake nufi? Abin da kika ji Karima, ni ma kaina ba ƙaramin ƙullewa ya yi ba da mutane suka zo suna min gaisuwar mutuwar Aliya. Aliya fa tana raye ba ta mutu ba. Wani maƙaryacin ne ya ce musu ta mutu, kuma waye ma ya ba su damar amsar gaisuwar? Wannan kuma su za a tambaya. Abban Ramlat, lamarin mutanen nan fa ya wuce gona da iri. Ta ya za a yi ta'aziyyar yarinyar da ba matatta ba? Ina ma aka taɓa yin haka? Ko so suke su kashe mana ita tun bata mutu ba su binne ta? To wallahi ta Allah ba tasu ba, yasin wannan karon hukuma ce za ta raba mu da su. Sai sun faɗi uban da ya ba su damar aikata wannan abin. Sosai farin Mama Karima ya ɓaci ba kaɗan ba, duk da cewa dare ne a wannan lokacin ta yi niyyar zuwa gidan su Kabir, sai da Abba Ramlat ya taka mata birki. Kan ta tabbatar wa Abba Ramlat Aliya na a raye, har bidiyo call sai da ta yi da Aliya ya gani. A daren ta kira Mama Yalwa ta faɗa mata duk abin da yake faruwa. Ita ma sosai ranta ya ɓaci kuma ta ba wa Mama Karima goyon baya akan abin a kai abin ga hukuma domin rainin hankalin mutanen ya yi yawa. Shi dai Abba Ramlat yana jin su yi shiru. Ya ba ta space ne kawai, ganin ba ƙaramin hawa ta yi ba kuma bai ga laifinta ba. Ko shi ne wani ya yi wa Ramlat ƙaryar mutuwa, mai raba shi da shi sai Allah, ballantana abin har ya kai ga amsar gaisuwa. Da wannan abin ta kwana a ranta, tun da safe ko karyawa ta yi ba ta tada Abban Ramlat tare da faɗa mishi cewa ta shirya. Da ya tambaye ta ina zuwa, sai ta ce masa kotun musulunci. Tun da sassafe haka? Shiru ta masa bata ce komi ba. Zauna. Zaunawa ta yi a gefen gado kamar yadda ya ce. Karima, ina son ki kwantar da hankalinki, ki nutsu ki yi abu cikin hankali. Kar ki yanke hukunci cikin fushi. Na san abin da suka yi sam ba su kyauta ba, amma ki fara zuwa ki ji dalilin da ya sa suka aikata hakan. Idan abin na sulhu ne sai a sulhunta, idan kuma ya fi ƙarfin sulhu sai a je kotun. Ba wani sulhu tsakaninmu da waɗannan mutanen Abban Ramlat, domin sam ba nufinmu suke da alkhairi ba. Duk wanda ke yi wa naka fatan mutuwa sam ba masoyinka ba ne. Kar ka manta waɗannan mutanen sun nuna abubuwa da dama muna ƙyalewa. Amma ka sani a wannan karon sun wuce iyakarsu, dole mu nuna musu fushinmu. Nuna fushi ko zafin rai ga al'amari ba abu ba ne mai kyau. Na san ba su kyauta ba, amma ki yi amfani da maganar da na faɗa miki kafin abin ya kai ga zuwa kotu. Tom. Ba ta son jayayya da shi ko kaɗan, shi ya sa ta amsa mishi, amma duk yadda yake tunani abin ya wuce haka a zuciyarta. Za ta je gidan nasu ta buga musu warning da gargaɗi kafin a haɗu a kotu, domin wannan maganar ba za a bar ta haka nan ba. Zuwan Mama Karima gidan su Kabir abin bai haifar da ɗa mai ido ba, domin zan iya cewa ƙara kwaɓewa lamarin ma ya yi fiye da tsammani. Daɗin abin Kabir baya nan ya fita. Daɗin abin Kabir ya fita baya nan ya haka ma jama'ar Wurno sun tafi. Haka Mama Karima ta fito a gidan kamar wacce aka zuba wa ɓacin ranta fetur, cewa kawai ta yi Abban Ramlat ya sauke ta gidan Yaya Yusuf. A can gidan su Kabir kuwa faɗa yayar Ummu ke mata game da saka sunan Saude da ta yi a wannan al'amarin. Ko kaɗan baki kyauta mata ba Aisha, bai kamata a ce kin saka sunanta ba. To ya na iya yaya? Ji fa yadda matar nan ta zo har gida tana ci mana mutunci. Ba cin mutunci ba ne. Ko ke ce hakan ta faru da ke Aisha, dole ki nuna ɓacin ranki. Duk abin da ta yi a yanzu rai ne ya ɓaci shi ya sa ta yi hakan. To ai babu laifinta a ciki yaya. Duk matar yayanta ce ta shirya komai. Na ji matar yayan nata ce ta shirya komai. Amma a saboda wa ta yi? A saboda ke da kuma ɗanki. Da ba ta yi hakan ba wane hali kike tunani Kabir zai kasance? Wace mafita kuka samar wa rayuwarsa? Amma fa ita a rana ɗaya ta ruguza duk wani fata da kuma buri da yake akan waccan yarinyar. Kar ki manta ita ce silar samun lafiyarsa ma. Amma ke fa da me kika saka mata? Korarta daga gidanki ko kuma zama silar tarwatsewar aurenta? Ko kaɗan ba na fatan zama silar tarwatsewar auren wani ballantana ita yaya. Kawai dai aka ce duk abin da ka shuka shi za ka girba. Yanzu ke wannan wahalsuwar da Kabir yake miki girba ne kike yi?
Ki sani ba kowane abu ake shukawa kuma a girba ba, domin wani abu ko baka shuka ba sai ka girba, matsayin hakan yana cikin ƙaddararka. Ki duba ki ga irin soyayyar da suke wa yarinyar, a tunaninki za su ƙyale Saude ne akan wannan abun? Ko kuma shi mahaifin yarinyar zai yi shiru ne akan wannan abun? Kar ki manta rayuwa ɗaya ce, ran guda ne, da ka tafi shi kenan. An san cewa dole ne kowa zai mutu, ba wanda zai dawwama, amma kuma a jira har mutum ya mutu sannan a yi jana'izarsa. Duk wannan abun laifinku ne ke da Sa'id da kuka kasa takawa Kabir birki, kuka bar shi ya aikatar da wannan abun da duk hakan bata faru ba. Shiru Umma ta yi ta rasa abin da za ta ce, kaɗan-kaɗan a zuciyarta tana jin sam bata kyauta wa Saude ba. Yayin da su Batul suka yi shiru a ɗakin kamar ba su cikinsa. Tunani suke kenan ƙarya ce ake Aliya tana raye? Gidan Baffa. Kamar wacce aka jefo haka Mama Karima ta faɗo cikin gidan. Inna Saude na zaune tana tsintar shinkafar da za ta yi girkin rana da ita. A yanayin da ta ga Karima jikinta ya bata cewar ba lafiya ba, kuma gurin da take nufowa ba tare da ta yi ko sallama ba. Miƙewa tsaye ta yi domin ganin iya gudun ruwan Karimar da har za ta shigo mata gida kamar wata damisa. Ba tare da ɓata lokaci ba ko wani tunani Mama Karima ta wanke fuskar Inna Saude da marin da ya saka sai da ta dafe kuncinta. Yayin da Salma ta yada tsintsiyar da ke hannunta ta saka ƙara. Ke wace irin mata ce Saude? Na rasa a wane fanni zan ɗora ki. Yanzu da ke za a haɗa baki a yi wa mai tsada ƙaryar mutuwa? Ko da yake ma ba haɗa baki aka yi da ke ba, ke ce kika shirya komai. Wace irin tsana ce kika yi wa Aliya? Wace irin ƙiyayya ce kike mata da har kike mata fatan mutuwa a waɗannan ƙananun shekarun nata? Me ta tsare miki, me ta tare miki da har ba kya buƙatar ganin ta a doron duniya? Na ce me ta tsare miki? Shiru Inna Saude ta yi tana kallon Mama Karima, har yanzu kuma tana dafe da kuncinta. Mama Karima ta ci gaba da cewa, dama na faɗa miki tun ba yanzu ba. A duk lokacin da na kama munafikin da yake ɗaukar sirrinmu da duk wani motsin Agla yana kai wa wancan gidan, sai na binciko shi, kuma haɗuwarmu da shi ba za ta yi kyau ba. To ga shi yau Allah ya tona asirinki. Ki sani kin ɗebo ruwan dafa kanki, sai na nuna miki cewa Aliya tana da gata. Rayuwarta na da daraja a gurinmu, ta fi ƙarfin a yi wasa da rayuwarta wallahi. Ta fi ƙarfin ki mayar da rayuwarta kamar 'yar tsanarki wacce za ki juya a duk lokacin da kika so. Yanzu ke ko kunya ba kya ji idan kika kalli kanki? Yarinya marainiya ta ɗauke ki tamkar uwa, tana miki biyayya fiye da ƙima, tana ganin girmanki da mutuncinki. Duk abin da kika ce shi take, ba ta tsallakewa umarninki. Ita ce za ki saka a binne ta da ranta? To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.